To fa, jarumi Nura M Inuwa ya rangaɗa wa Abba Kabir Yusuf sabuwar waƙa. Kai tsaye dai mai sauraro, kasance da mu ta hanyar danna subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya samun labaranmu idan mun ɗora. Jarumi Nura M Inuwa ya rangaɗa wa Abba Kabir Yusuf sabuwar waƙa, inda waƙar ƙwarai da gaske ta girgiza al'umma, inda mutane da dama suke ganin Nura M Inuwa ba lallai ya iya waƙar siyasa ba. Amma ta wani ɓangaren jarumi Nura M Inuwa ya ce wannan waƙar da ya yi ba waƙar siyasa ya yi ba, inda ya ce inda waƙar siyasa ya yi, tabbas tun kafin a rantsar da Abba Kabir Yusuf zai saki wannan sabuwar waƙa. Amma ya yi waƙa ne don taya shi murnar lashe zaɓe 2023, inda waƙar ta yi daɗi ƙwarai da gaske tabbas, inda Abba Kabir Yusuf ya mai gwaggwaɓar kyauta, inda ya ba shi kuɗi da ma mota, inda ya ba shi manya-manyan kuɗaɗe har da ma mota. Tabbas Nura M Inuwa ya ji daɗin wannan gagarumar kyauta da Abba Kabir Yusuf.
Inda ya ji daɗin wannan gagarumar kyauta da Abba Kabir Yusuf ya mai, inda yake cewa tabbas Abba Kabir Yusuf alamu ne wanda suke nuna tabbas mutum ne na ƙwarai, kuma insha Allahu zai gina gwamnatinsa akan hanya ta ƙwarai. Kai tsaye dai mai saurare, ka ci gaba da bibiyar wannan tasha mai albarka mai suna Press TV 24 domin samun labarai da dumi su. Tabbas Nura M Inuwa tabbas ya jinjina wa Abba Kabir Yusuf a ganin gudanar da wannan gwamnati da yake mai adalci, inda yake cewa tabbas abin da ya ja hankalinsa ya buga wannan waƙa ba komai ba ne ya illa ganin irin wannan adalci da Abba Kabir Yusuf yake a gwamnatinsa, inda yake cewa tabbas ƙwarai da gaske mutum ne nan wanda yake nuna alamar cewa zai adalci a gwamnatinsa, har da ma ya ɗanyi wani zagi yake cewa ba irin su o'o ba a cikin waƙar ta Nura M Inuwa. To mai saurare, ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin samun yar gajeriya cikin wannan waƙa da Nura M Inuwa ya saki. Waƙar da ya saki a yau ranar da muke cikin ranar Talata. To ne mai saurare, ga cikakken rahoto na a cikin wannan tasha mai albarka wanda yake zuwa muku a Press TV 24. Domin samun cikakken labarin nan, ka ci gaba da bibiyar wannan tasha mai albarka domin samun labarai ɗumi su a koda yaushe a duk inda kake. Kada ka manta ka ci gaba da danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne zaka iya samun labaranmu idan mun ɗora. Mun gode mai sauraro.